Assalamu alaikum 'yan uwana maza da mata masu sauraro. Ina farin ciki da kasancewanku cikin sabon channel ɗina mai suna Rahama Ramalan Zaria. Idan ku sababbi ne da kuka ziyarci wannan shafin, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna mun ƙararrawa. Ina muku albishir da cewa wannan sabon YouTube channel namu mai suna Rahama Ramalan Zaria yana ɗauke da littattafan marubuciyar da kuma na wasu manya-manyan marubuta. Kai, ba a nan abin ya tsaya ba, yana ɗauke da labarai na yau da kullum na abin da ke faruwa, sannan kuma akwai ƙayatattun bidiyo wanda za a dinga ɗaura muku wanda zai ringa burge ku. Kai, wani abin mamaki ma, har da tarihin wasu manya-manyan marubutan wannan channel zai ringa kawo muku. Ku dai ku kasance da sabon channel ɗinmu mai suna Rahama Ramalan Zaria. Tuna da sunan wannan channel ɗin, Rahama Ramalan Zaria, sabon channel ne wanda zai faɗakar da ku ya kuma ilmantar da ku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum masu saurare, barkamu da sake kasancewa cikin littafin mu mai suna Ƙanwata Ce Sila. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Umma ta ce za ta aiki Khadija gidan Momin Ahmed domin ta kai turaren wuta. To masu sauraro, ku biyo ni ku ji shin Khadija ta kai wannan saƙo? Idan kuma har ta kai, to shin ya take kasancewa tsakaninta da Ahmadi? Khadija ta tsaya a ƙofar gidan su Ahmad, ta kai minti 10 a tsaye tana shawarar ta shiga ko kar ta shiga. Can dai ta yi shahada ta kwankwasa ƙofar. Mai gadi ya leko, yana ganin Khadija ya buɗe ƙofar. Dama ya santa tana zuwa gidan wani lokaci. A hankali Khadija ta sa kai cikin gida, ta gaida mai gadi kamar ta tambaye shi Ahmed na nan, sai kuma ta ce kar ya yi tunanin ko wurin shi take zuwa. Da sanda ta fara tafiya, tana yi tana waiwaye kamar mara gaskiya. Ahmed da fitowansa kenan daga ɓangaren sai hangi kamar wulƙa mutum, haka ya ji yana son ganin kowaye. Da sallama Khadija ta shiga falon. Ajiyar zuciya ta sauke ganin Momi ce kaɗai a dining tana cin abinci. Momi ta ɗago tana amsa sallamar. Murmushi ta ce, "Auta, yau ke ce a gidanmu ko dai ɓatan kai kika yi ne?" Khadija ta ƙarasa gurin Momi tana gaishe ta, sannan ta miƙa mata robar turaren wutar tana faɗin, "Gashi, in ji Umma." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ni fa na san ba banza ba na ganki a gidan nan. Ina Asma'u?" Khadija ta ce, "Tana nan lafiya." Kana ta juya tana faɗin, "Momi, na tafi, sai an jima." Momi ta riƙo hannunta tana faɗin, "Wai lafiya kike sauri kamar ana koran ki?" Khadija ta yi murmushi yaƙi a ranta tana faɗin, "Momi, ba za ki gane ba ne." Momi ta janyo ta ta zaunar da ita akan kujera tana faɗin, "Zauna, bari na zuba miki abinci." Khadija ta zaro ido ta ce, "Momi, Allah, a ƙoshe nake." Momi ta fara zuba mata sakwara da miyar agushi tana faɗin, "Sai kin ci zaki tafi." Khadija ba dan taso ba ta zauna ta fara cin abinci tana ƙaƙalo murmushin dole, amma a yanda take ɗin nan ɗan ƙaramin motsi zai sa ta ruga da gudu. Numfashinta ne ya kusan ɗaukewa ganin Ahmed ya turo ƙofar. Tsaye yayi daga bakin ƙofa yana mitsitsike ido don ganin da gaske ita ne ko gizo take mai ne. Momi ne ta ɗago ta gansa a tsaye. Murmushi ta ce, "Ƙaraso mana Ahmad, baka santa ba ko? Khadija ce diyar Umma da nake baka labari, muna mutunci da ita. Tana zuwa nan gidan. Ba ku dai taɓa haɗuwa ba ne sai yau." Khadija ta zaro ido ganin Ahmed ya nufo su yana murmushin gefe. Mami ta tashi tana faɗin, "Bari na shiga da turaren ciki." Khadija ta ji kamar ta bi ta amma ba hali. Ahmed ya ƙaraso ya ja kujera kusa da Khadija ya zauna yana kallon ta. Khadija ta sunkuyar da kai ƙasa, gabanta na dukan uku uku. Ahmad ya gane ta tsorata, murmushi yayi ya ce, "Shekaran jiyar nan na ganki kina ta vibration, yanzu kuma na ganki so silent, lafiya?" Khadija dai ba baki sai ido, abincin ma ta kasa ci, sai jiya cokali take. Ahmad yayi ƙasa da murya ya ce, "Tsoro na kike ne?" Nan ma dai shiru ba magana. A ranta take faɗin, "Khadija, kar ki nuna kina tsoronsa, lokaci ne da zai samu damar cimma nufinsa akan ki." Ajiyar zuciya ta sauke kafin cikin ƙarfin hali ta tsakuri sakwara ta kai bakinta. Ahmed dai ya kafe ta da ido. Ɗagowa ta yi ta saci kallon sa, aiko carab suka haɗa ido. A take su duka biyan suka ji gaban su ya faɗi. Lomar da Khadija ta haɗiye ce ta tsaya mata a wuya, ba shiri ta fara shakuwa da sauri. Ahmed ya zuba ruwa a kofi ya miƙa mata yana faɗin, "Yi a hankali, my flying bee." Khadija ta zumburo baki a ranta tana faɗin, "Ba dai ni ba, ba dai ni ba." Ruwan ta karɓa ta kai baki, a fili ta furta, "Thank you, Tarzan." Saurin dafa baki ta yi tare da zaro ido. Ahmed ya tuntsire dariya ce, "Ke dan na kira ki da flying Shine ki rasa sunan da zaki kira ni da shi sai ta zan. Wayan shi dake aljihu tana vibration. Hannu ya kai aljihu yana kallon Khadija, ya haɗa fuska yana faɗin, "Bakin ki bai mutu ba ashe?" Khadija ta zaro ido ganin ya kai hannu aljihu. Ita duk a tunaninta acid zai ɗauko daga aljihu. Ba shiri ta yi wata irin sufa ta cafke hannun Ahmad. Ahmad cikin muryar kuka take faɗin, "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi wallahi suɓutar baki na, don Allah kar ka watsa mu, ba zan sake ba, I promise. Umma da Amma duk za su zo su baka haƙuri. Wayyo na shiga uku, Mommy." Ahmad dai tsaye yana kallon ikon Allah, banda dariya ba abin da yake sam ta hana ya fito da wayar. Da ƙyar ya samu ya ƙwace hannunsa ya riƙe ta yana faɗin, "Ke wai me zan watsa miki? Waya ta fa zan ciro daga aljihu." Khadija ta yi shiru ta sadda kai, banda kaɗa ba abin da cikin ta ke yi. Hannu Ahmad ya sa ya ɗago fuskar ta. Idon Khadija a lumshe, kawai jira take ta ji acid a fuska. Shi kuma Ahmed ido ya ƙura mata, ya kasa ɗauke idonsa daga kanta. Ji yake kamar ya rungume ta amma ba hali. Jin shiru ya sa Khadija ta buɗe idonta a hankali ta sauke su cikin nasa. Wani abu suka ji yana ratsa duk tun daga kansu har tafin ƙafa. Sun kai minti 2 a haka, jin motsin fitowar Momi ne ya dawo da su daga duniyar da suka faɗa. Khadija ta ja baya a dabirce ta fara soce-soce. Momi ta ƙaraso tana faɗin, "Ya kuma na ganku a tsaitsaye, lafiya?" Ahmad ya sosa kai bai ce komai ba. Khadija ta yi murmushin dole ta ce, "Momi, zan wuce yanzu, Umma ta kira ni ta ce na je." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ko dai Ahmad ne ya kore ki? Na san halinsa, baya son baki." Khadija ta nufi hanyar fita tana faɗin, "Shi ne, Momi." Ahmad ya zaro ido yana kallon Khadija ta fita da sauri har tana tuntuɓe. Momi ta yi dariya ta kalli Ahmad ta ce, "Me ta maka?" Kallon Momi ya ce, "To ni ko me za mata?" Momi ta ce, "Tunda na ji ta faɗi haka, to tabbas ka mata wani abun." Ahmad ya nufi hanyar fita yana faɗin, "Momi, bari in fita sai na dawo." Momi ta bi shi da murmushi don ta san wurin Khadija zai je, saboda ɗazu a gaban ta komai ya faru. Tunda Khadija ta kira sunanta, Momi ta fito don ganin ko lafiya. Khadija tana tafiya tana waiwaye har ta fita gate. Waigowa ta ƙara yi ta ga Ahmad a bayanta yana faɗin, "My flying pig, dan tsaya mana." Ai bai gama rufe baki ba ta ruba a guje ta sha kwana. Ahmad ya tsaya yana dariya har da riƙe ciki. A cikin kwana 2 soyayya da shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Khadija da Ahmed. Tun tana tsoron shi, in ta gan shi tana gujewa, har ta gaji ta saki jiki suna soyayyar su mai ban sha'awa. Wani lokaci ka gansu kamar abokai ko ƴan uwa, amma har yanzu ta ki bari ya zo gidansu. Asma'u ce kawai ta san da soyayyar su. A ɓangaren AK kuwa, ya gama yanke shawara, da zarar su Aisha sun dawo za a haɗa bikin shi da na Ahmad, ai gaba ɗaya kowa ya huta. A yau ne ake sa ran dawowar Sara da Aisha. AK ya rasa inda zai sa kansa da murna, har wani ƙara gyara aka yi na musamman domin su. Yau ko ofis bai je ba, yana gida wurin Girani ana girke-girke. Ahmed ne ya shigo ɓangaren Girani da sallama ɗauke a bakinsa. Girani ya isko a falo tana zaune, AK kuma ya zage yana ta shirya abinci a dining. Dariya Ahmed yana nuna AK da hannu ya ce, "Wa nake gani haka kamar AK, Girani? Yau kuma sarautar ki ce ta motsa kika hana AK zuwa ofis, kika tura bawan Allah kicin." Girani ta taɓa baki ta ce, "Babu sa hannu na a wannan rashin aikin yi. Wai fa yaran nan ne ya zage yana ma hidima, ga masu aiki ya bar su su yi, wai shi ya fi so ya yi da kansa, sai ka ce wani kuku." Ahmed ya zauna yana faɗin, "Wa'inda yara kuma, Girani?" Girani ta maka mai harara ta ce, "Kai, kakka raina min hankali mana. Aisha ce, baka sani ba ko? Ko ita budurwar taka Sara? Na san za ka yi mamakin ya aka yi na sani ko? To ɗazu yake gaya mun, kuma ya ce wai tare za a haɗa bikin ku. Shine na ce abu ya yi kyau, ai gara ku yi auren ma kowa ya huta." Ahmad dai tunda Girani ta fara magana idon shi ne kawai akan ta, amma hankalinsa na wani wurin. Tunani yake na gaskiya fa akwai babban aiki a gabansa yanzu. Ya zai yi da Sara? Ta ya zai ma AK bayani? Ya san yadda AK ke bala'in son Sara, ba lallai ba ne ya fahimce shi. Shi kuma ko ana ha maza ana ha mata ba zai rabu da plain bed ɗin shi ba. Maganar Girani da ta dawo da shi hayyacinsa, kallon ta ya ce, "Na'am, Girani." Girani ta tafa hannu tana salati ta ce, "Ba dai kana nufin duk surutun nan da nike da duk surutun nan ni kaɗai na yi shi ba, Ahmed Ahmadi?" Ahmad ya miƙe yana murmushi ya ce, "Na ji ki mana, Girani, ki dai tanadi maganin hawan jini don na ga abun zai maki yawa, kishiyoyi biyu lokaci guda." Girani ta ci a baki ta ce, "Allah na tuba, da wa zan yi kishin mata kamar asuwaki? Ni wallahi kun ma bani kunya, duk gayin nan naku da haɗuwar ku amma ku ƙare akan wa'incan sandunan.
Ku ga ku da kumari, amma matar kamar masu ciwon ƙanjamau. AK ne ya fito daga kicin riƙe da jug ɗin ginger juice, ya nufi dining yana faɗin, "Ya isa haka Girani, tunda kika ji zancen auren nan kika tasa yaran nan a gaba sai fige su kike. Ina ce dai mu muka gani muna so, kuma mu za mu zauna da su. Ke naki ido ido ne, sai kuma addu'ar zama lafiya da zaki riƙa yi mana." Girani ta miƙe ta nufi ɗaki tana faɗin, "A'a Abidi, ya haƙuri, abin bai kai haka ba. Na yi shiru daga faɗan gaskiya. Ai su kansu matan sun san kun fi ƙarfin su, don san ba ku dace da mata ba sai ka ce." Yake ya buga ƙafa da ƙasa kamar zai buga ya ce, "Girani, please." Girani ta sa hannu ta toshe baki tare da wucewa ciki. Ahmad dai banda dariya ba abin da yake. Yake ja tsaki ya ce, "Kai har ka ga abin dariya a nan? Allah in tana faɗa haka sai duk in ji ba daɗi. Dama can ba san auren nan nake ba, ni ban san me yasa ba, duk zumuɗin da ake faɗin angwaye na ni san bana jin shi." Ahmad ya matso kusa da AK cikin sanyin murya ya ce, "AK, ina so mu yi wata magana mai muhimmanci da kai kuma." AK ya katse shi tare da faɗin, "No Ahmad, ba ma da lokacin magana yanzu, jirgin su ya kusa sauka, ka bari daga baya za mu yi maganar." Wata kula ya nuna mashi yana faɗin, "Ba ni kular can na ga meye a ciki." Ahmed ya ɗauko kular yana faɗin, "Ba kai ka zuba abincin ba ne?" AK ya sosa kai ya ce, "Ni ne, amma na manta mene na saka a ciki." Ahmed ya buɗe kular tare da tuntsirewa dariya ya ce, "Kai, wa ya gaya maka ana sa salad a kula?" AK ya haɗa fuska ya ƙwace kular yana faɗin, "To a ina ake sa?" Ahmad ya kalli salad ɗin ya ƙara sa dariya ya ce, "Wai ya na ga ya zama haka ne, ko dai dafa shi kai ne?" AK ya fara cire ƙwan da ke ciki yana faɗin, Ban dafa shi ba, ina ga zafin ƙwan ne ya sa shi ya zama haka." Can kuma ya ɗago ya kalli Ahmed ya ce, "Kai ka ma raina min hankali, to ai ko ɗan ƙauye ya san ba a dafa salad." Ahmad ya tsiyayi juice a kofi ya sha, sannan ya ce, "Kai dai ina raba ka da aikin da ba naka ba, abin ai ba daga wayewa ba ne." Kofin ya ajiye sannan ya ƙwala mai aiki kira. Tana zuwa ya ce, Rebecca, ki ɗan kwashe kayan nan ki gyara, za mu je mu dawo. Ta amsa da "Yes sir." Shi dai AK yana tsaye bai ce komai ba. Ahmad ya ja hannunsa yana faɗin, "Mu je mu shirya sai mu je mu ɗauko su." AK ya bi bayansa kamar wani ƙaramin yaro. Wayar shi ma yake ta dannawa har sai da suka je ɓangaren shi, sannan Ahmad ya sake mai hannu ya wuce toilet. Ko da ya fito, AK ya ciro musu kayan da za su sa. Ƙananan kaya ne masu tsada. Ahmed na fitowa AK ya shiga kayan suka sa, sun yi masifar kyau kamar yan biyu. Haka suka sauko ƙasa. Uncle Jamilu ne kawai a ƙasa yana karanta jarida. Bayan sun gaida shi ya amsa gaisuwar Ahmad. Suna wuce Ahmad ya matso kusa da AK, cikin raɗa yake faɗin, "Wai shin wannan tsohon kwana biyu bana ganin sa a kamfani, ko na je ofis ɗinsa a rufe. Yana bala'in wasa da aiki, amma yana wata narkewa, shi kake fara bashi albashi a shekarunsa yanzu ya ci a ce ya daina aiki, amma wai." AK ya katse shi da faɗin, "Shut up!" Ahmed ya yi shiru tare da jura ya kalli Uncle Jamilu. Carab suka haɗa ido. Dama suna wucewa ya sauke glass ɗinsa ya bi Ahmed da kallo. Murmushin yaƙi Ahmed ya mashi tare da ɗage mai hannu. Shi dai Uncle Jamilu sai bin sa yake da kallo har suka fita. Kana ya mai da idonsa akan jaridan da ke hannunsa. Suna isa jirgin su Sara ma na sauka, da gudu suka zo suka rungume AK. Rungume su yana dariya. Sara ta juyo da nufin rungume Ahmed, ya yi saurin jan trolley ɗinta yana faɗin, "Ku zo mu je, na san kun gaji." Sara bata damu ba, suka bi bayan su suna tare suna tafe suna fira, banda Ahmad da sai ba da ya ƙi sa baki a ciki. Suna isa ɓangaren Girani suka nufa. Bayan sun gaisa, Girani ta wuce ɗaki don ba Inuwa da ya shiga da su. Wurin dining suka nufa suka zauna. AK ya ja ma Aisha kujera ta zauna tare da faɗin, "Thank you." Sara ta yi tsaye tana jiran Ahmed ya ja mata kujera, ta ga ya zauna bai da niyyar kallon inda take. Baki ta tunzuro ta ja kujera ta zauna, suka fara cin abinci. AK ya dago ya kalli Aisha, suka yi ido biyu. Murmushi yayi ya kashe mata ido tare da faɗin, "Miss you, baby." Murmushi ta yi ita ma ta ce, "Miss you too." Duk abin da suke Sara da Ahmed na kallon su. Ahmed na ganin Sara ta juyo za ta kalle sa yayi saurin sadda kai ƙasa. Baki ta zumburo cikin muryar shagwaba ta ce, "Wai ni kan yaya kai Missing ɗina ko? AK yayi saurin juya ya ce, "Na yi missing ɗinki mana." Kallon shi ta yi ta nuna Ahmed ta ce, "Ba kai ba, shi." AK yayi murmushi ya kau da kai yana faɗin, "Okay, to ki rinka bambanta sunan tunda shi saurayin ki ne, ki sa masa wani suna." Ahmed ya miƙe tare da faɗin, "Ni zan wuce, Allah huta gajiya." Ganin Sara ta miƙe da nufin bin sai saurin AK, "Mu je ka ɗan raka ni mana." AK ya ɗago da loma abinci a bakin sa ya ce, "Ban gane in raka ka ba, sai ka ce wani baƙo." Ahmed ya dangaɓe kai ya ce, "Ka zo mana, akwai maganar da zamu yi." AK ya tashi yana faɗin, "Kai wallahi ka iya katse ma mutum jin daɗin sa." Suna fita Aisha ta kalli Sara da mamaki a fuskanta ta ce, "Wai ya kamar Ahmad yana avoiding ɗinki ne?" Sara ta zauna jiki a sanye ta ce, "Ashe ke ma kin lura ko?" Aisha ta taɓa baki ta ci gaba da cin abincinta. Sai da Ahmed ya shiga mota ya ɗago ya kalli AK ya ce, "AK, gobe mu haɗu a ofis, ina so mu tattauna wata magana." AK ya leƙo ta window ya ce, "Haba Ahmad, be a man mana. Na san akan zancen auren nan ne duk ka ɗaga hankalinka. Don't worry, ni zan yi komai kuma ba dogon lokaci za a ɗauka ba." Yana kai nan ya juya yana faɗin, "Sai mun yi waya." Ahmad ya daki sitiyarin mota da ƙarfi ya dafa kai. Shi yanzu ya zai yi? A fili ya furta, "Kai ina da sake." Wayan shi ya ɗauka ya lalubo namban Khadija. Bugu biyu ta ɗaga tare da faɗin, "Ta zane aka." Ahmad ya jingina jikin kujera ya limshe ido yana faɗin, "Playing beats, kina ina ne?" Khadija ta kalli Asma'u da ta kafe ta da ido ta ce, "Ina gida, lafiya Asma'u?" "Lafiya." Ahmad ya tada motar tare da faɗin, "Gani nan zuwa." Khadija ta tashi zaune a zabur tana faɗin, "Ga kanan zuwa ina? Me ma za ka zo yi?" Ahmad bai jira ta gama magana ba ya katse wayar. Khadija ta juyo ta kalli Asma'u tana faɗin, tana murmushin yaƙi. Asma'u ta kau da kai ta ci gaba da aikin ta. Khadija ta zo kusa da ita ta zauna ta ce, "Amma ya zan yi tunda na ji ya ce zai zo, to abu mai mahimmanci zai kawo shi, gashi Umma ba ta nan, ba ta ma san da alaƙar ba." Asma'u ta miƙe tana faɗin, "Idan ya zo ki je Umma, idan ta dawo zan mata bayani, amma ki a hankali, ni soyayyar nan taku tsoro take bani. Duka duka ko sati ba ku yi da haɗuwa ba, amma kamar kun shekara tare. Kuma tun rashin kunyar da kika mishi ya fara bin ki, ni hankali na ya yi kwanciya. Anya baya da wata boyayyar manufa akan ki kuwa Khadija? Kin san masu kuɗin nan ba su da tabbas." Juyowa ta ta dawo wurin Khadija tare da riƙe hannayenta duka biyu. Cikin sanyin murya ta ce, "Kadi, dan Allah ki kula da kanki, ki tsare mutuncin ki, kar kuɗi ya ruɗe ki, ki da tarbiyyar da Umma ta sha wahala ta bamu. Wai ba ban yarda da ke ba ne, a'a, na san kina da hankali, kin san abu mai kyau da mara kyau, amma shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba." Hawaye suka zubo a idon ta ce, "Khadija, idan wani abu ya same ki mutuwa zan yi, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba." Da sauri Khadija ta faɗa jikin Asma'u ta fashe da kuka mai sauti. Asma'u ta rungume ta tana shafa kanta cikin shashshekar kuka. Khadija ta ce take faɗin, "Shikenan amma Allah na bari, ba zan ƙara kula shi ba, ko da san shi zai kashe ni. Idan kika ce bai maki ba, Allah ba zan aure shi ba." Asma'u ta ɗago ta tana goge mata hawaye ta yi murmushi ta ce, "Kadi, ban ce ba na son Ahmad ba, duk abin da kike so ni ma ina son shi, kawai dai ina jin tsoro ne, amma zan same shi mu yi magana, na ƙara ba shi haƙuri akan abin da kika masa. Kin ga daga nan sai hankali na ya kwanta." Ƙaran wayan Khadija ce ta katse su. Jiki a sanye Khadija ta ɗaga. Ahmad ya ce mata gashi a ƙofar gida. Asma'u ta yi murmushi ta ce, "Tashi ki je, amma kar ki daɗe, kin ga Umma ba ta nan." Tashi ta yi ta fita bata ce komai ba. A ƙofar gida ta isko shi ƙarƙashin bishiya ya jingina da ƙofa. Yadda ta gan shi cikin damuwa ya sa ta ɓoye ta damuwar. Ta ƙaraso tana ƙaƙalo murmushi ta mai sallama, shi ma murmushin yayi ya amsa. Bayan sun gaisa ya buɗe motar ya nuna mata kujera. Ido ta zaro ta ce, "Menene?" Murmushi ya ce, "Kin cika tsoro, zama zaki, ina son mu yi wata magana." Khadija ta yi murmushi ta zauna tana faɗin, "Thanks." Ahmad ya sauke ajiyar zuciya ya kalle ta ya ce, "Khadija, kin san